Ba abin da ya shafe ni. Kin gane?
Alhaji, ka tsaya mana ka je.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, suna na Sajan Awal daga Shalkwata. Mun zo tafiya da matarka Hajiya Zainab da kuma yaron gidanka Dan Bala. Domin su amsa mana ɗan tambayoyi a police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, na gaya maka ban san komai akan wannan abun ba, ban san komai ba.
To ai ni ba zan iya kare ki akan wannan maganan ba. Don haka sai ki je ki amsa musu dukkan tambayoyin da suke so su tambaye ki. Yanzu sai ki koma ciki ki ɗauko gidanki ku tafi.
Na shi ɗayan yaron yake?
Shi ɗaya yaron ya fita tun safe bai dawo ba. Amma da zaran ya dawo ni zan kawo shi da kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kawo 'yan sanda kuma? Lafiya?
Hajiya, mun zo tafiya da Fadila ne zuwa police station.
Fadila?
Ni kuma? Me na aikata da police za su zo nema na?
Kar ki damu Fadila. Ki kwantar da hankalinki. Ko da kin je tambayoyi ne kaɗan za a yi miki. Yanzu nan za ki dawo gida.
Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku tafi da mareniyar Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe, dan Allah.
Sai ka ce ban ganka ba. Kana nufin ko ka ɓoye ba zan nemo ka ba ne?
Ai Malam Sani, ba ɓoye maka nake ba. Wato ka gane nauyinka nake ji ne.
Ina mota ta?
Sani, motar ka
Na ce ina mota ta?
Sani, maganar Allah. Motar ka wasu 'yan iska ne suka tare ni suka ƙwace ta.
What?
Kwantar da hankalinka Sani. Sani, 'yan sanda ma 'yan sanda suna nan suna ƙoƙari sai an gano inda motar nan ta shiga, Malam Sani.
Dama duk wani yawo da kake min da hankali da na haka haka da kake, na san cewa mota ta ba ta nan. Na san ka salwantar min da mota. Saboda haka ni ma akwai tanadin da ne maka, idan har ba mota ta to zan ɗauki rayuwar kai.
Sani, yanzu za ka iya kashe ni akan motar ka? Haba Sani, ka tuna irin abota da amintakar da ke tsakanina da kai mana.
Anya, bawan Allah ba barin gidan nan ya kwata-kwata ba kuwa? Gaskiya ina jin bawan Allah nan ya bar gidan nan kwata-kwata. Saboda haka bawan Allah nan duk inda ya shiga, in dai a garin nan ne, ya kamata in je in lalubo shi. Saboda haka dole sai na je na nemo shi ko ina ya shiga. Wannan mutumin ya bar gidan nan ne.
Dan Bala.
Na'am.
Ina ka ɗauki jaka kuma zaka je ka fita yanzu ɗin nan? Me zaka je yi?
Kana tunanin zan zauna ne 'yan sanda su zo su yi ramdani?
Dan Bala kenan. To 'yan sanda za su kama ka. Ko dai kana da hannu ne a cikin al'amarin nan?
A wallahi ni ban san komai ba.
Matsalar ku tunda baka san komai ba, ba yadda za a yi 'yan sanda su kama ka. Ni ma ba zan bari su kama ka ba. Laifin me kai musu? Ni in bari su kama ka? Akan me?
Suka kama Hajiya balle ni, eh na yi kalar exhibit.
To ko hajiyan da kace sun kama ta?
Da yake ba ta da laifi, sun bincika ba ta da laifi, ba gashin za su ke ta ba, yanzu na za ga ta dawo. To ballantana kai ma da baka da laifi, kai dan Bala, ko laifin ma kake da shi, kar ka manta kai nawa ne, ni naka ne, ɗana ne kai fa, ɗan wajen abokina, ko me zan iya yi a kanka? Sai in bar ka kawai yan sandan su je su tsare ko su walakanta ka? Ina da kuɗin, ina da komi, ina da kana da gatanka.
Ah, na fahimta, na fahimta.
Kai da gatanka a wurina.
Na fahimta.
Kware kuwa.
Sai ma ranar wa ya ga ɗan Bala a angon Kausar, Allah dai ya biya. A eh, wanda wankan ma yayi.
Sai yayi.
Yayi.
To da haka koma ciki, je ka aje kayanka, kai zaman ka, ba abin da zai faru da kai dan Bala. Kware kuwa, shiga ciki, shiga ka saki AC, ka sha sanyi, kai kwanciyanka, ka saki jikinka kamar tsumma a randa, ka ji ko? Kar wani abu ya tsaga maka hankali, kar ka damu da komai dan Bala. Haba, a'a. To ko kai fa? Wa alaikum salam, Inspector Muktar. To maza maza ka turo yaranka, yana nan ya dawo. Wayo ne mashi na lallaba shi, na sashi ya je ya zauna ya jira. Kai maza ka turo su don kada ya fita. Sai sun zo. Thank you.
Me nake gani haka? Baby na. A da Allah ki dai ki bari. Me ya faru na ga kina kuka? Da Allah ki daina kukan nan, ji nake kamar ana zuba ruwan zafi idan kina kukan nan, haba baby na.
Kaga malam, dan Allah dan Annabi ka tafi ka ƙyale ni. Ka zo ka wani daddame ni, me haka?
Ya zan tafi in barki kina kuka? Damuwarki ai damuwa ta ce. Haba, ki yi haƙuri mana. A kuma ina tunanin in
Har yanzu wannan kukan take yi?
Ni ma yanzun nan na shigo nan na zo na zauna ina tambayoyi yanda ka san dai wani ɗan aikin jarida ta ƙi ban ansa.
Kaga, ka shiga ciki. Shiga abinka. Ni na sa abin da zan yi mata.
Sannu da zuwa, Abba. Abba, don Allah Abba ka sa baki a cikin maganar nan a fito da ita.
Kausar, ki san ba ni da hannu wajen tsare Hajiya, haka ba za yiwu in sa hannu wajen fito da ita ba. Duk abin da bincike ya nuna a kanta shi ya kamata a yi kuma shi ya kamata a aiwatar. Kin gane?
To Abba, amma idan kuma bincike ya nuna akwai hannunta a ciki?
Sai a mata hukunci daidai da irin laifin da ta aikata. Zan hana hukuma aikinta ne akan kowane ne ko da a kaina ne? Kausar, kar ki manta fa, wannan laifi ba ƙaramin laifi ba ne. Satan mutum guda, a ɗauki ɗan adam kuma a ce da hannunka? Haba.
Abba, wallahi kafi ni sanin Umma ba za ta iya sace mutum ba. Kafi ni sani Abba, kuma kai ma ka san da haka.
Kausar kenan, ba za ki iya tabbatar da haka ba.
Kuma kar ki manta irin kiyayya da gaban da yake tsakaninta da Lami. Ke kin san irin yadda ta tsane ta. Komai na iya faruwa. Dan adam.
Abba, na faɗa maka Umma ba za ta iya ba. Don Allah Abba, kai wani abu, kai wani abu a kai mana Abba.
Hajiya.
Na'am ranka ya daɗe.
Muna zargin ƴarki da sace mahaifiyar saurayinta. Dalili ko ya nuna baya son ta.
Satar mutum kuma? Kai. Fadila ‘yata ba za ta iya ba. Ba za ta iya satar mutum ba, ballantana mahaifiyar saurayinta.
Amma me yasa kika ce haka? Bacin bincike ya nuna mana haka.
Wallahi ƙarya kuke yi, so kuke kawai ku ɗora ma ‘yata sharri wallahi. Ba za ta iya ba wallahi.
Look Hajiya, please calm down. Abin da nake so da ke shi ne ki natsu, ki amsa min tambayoyina. Idan har kika amsa min tambayoyin nan kuma na gamsu, to zan sakar miki yarki.
Da gaske za ka sake ta?
Tabbas zan sake ta idan har alamu sun tabbatar mana da gaskiyar lamari.
Zan amsa, ka tambaye ni duk abin da za ka tambaye ni zan faɗa maka.
Ranar Asabar da safe, Fadila tana ina?
Fadila tana gida. Tana yi mana wankin kayan sawanmu. Tun safe har dare bata fita ba.
To amma kina sane da cewa tana soyayya da wani Faisal Tela?
Ƙwarai na sani.
Kuma kin tabbatar da soyayyar da yake tsakaninsu?
Ƙwarai, na san baya santa. Hakan yasa kullum nake tursasa ta, ta bar wa Allah komai, da mai kyau da mara kyau, matar mutum kabarin shi.
To amma Hajiya, a matsayinki ta mahaifiyarta, me yasa ba ta jin dukkan waɗannan kalaman da kike faɗan mata har ya kasance tana furta kowane irin kalamai masu ɗaci gare shi?
Fadila yarinya ce mai fushi. Hakan yasa in ta kama soyayya ko ƙiyayya ba ta yi mishi da wasa. Kuma tana da taurin kai, shi yasa har ta maƙale masa. Kuma duk furucin da take yi a bakinta ne kawai, ba za ta iya aikatawa ba.
Hajiya, ke da kanki kin ce wannan yarinyar tana da fushi. Ba kya tunanin cewa fushin zai iya sa ta ta aikata wani abu wanda bai dace ba? Kuma har hakan ya sa ta jefa shi cikin garari?
Kuma wallahi ba za ta iya ba. Wallahi dan ban yi mata wannan tarbiyyar ba.
Shikenan Hajiya. Yanzu za ki iya tafiya gida. Na mika alƙawari in Allah ya yarda zan saka miki yarinyar ki.
Yaushe?
Ki tafi kawai, ba za ta jima ba.
Dan Allah ku dubi girman Allah yallaɓai. Ku yi haƙuri ku saka min 'yata. Dan Allah.
Wato ranka dai har ga Allah ba zan ɓoye maka ba. Ni dai na kasa samun natsuwa. Wallahi tallahi hankali na a tashe ki. Har yanzu ba san ina ne Hajiya Lami take ba. An kasa gano inda take. Kuma gashi ka ga matana tana cikin zargi. Tun da gashi kuna riƙe da ita tana hannunku.
To, ka gani Alhaji Kabiru, honestly speaking, haƙuri za ka yi da yadda rayuwar nan ta canza maka. Because in ka kalli wannan case ɗin, case ne mai sarƙaƙiya. Ka gane? Because case ne ya yi comprising family. Dole we have to do it in a technical way to get the fact.
Yes, of course, amma dai.
To, ka ji shi ne wannan reason ɗin da yasa ka ga kamar a zuba madara a ƙasa tana flowing kaɗan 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 kaɗan, unlike water. To haka wannan case ɗin yake.
To aini a wannan slow ɗin da case ɗin yake shi sa hankali na ya kasa kwanciya har yanzu. Shi ke ɗaga min hankali ranka ya daɗe. You have to do your best.
Anyway, Alhaji Kabiru, dole ne mu ba lokaci damarsa domin a yi bincike. Because in aka ce za a yi gaggawa a irin wannan binciken fa akwai hatsari.
So you have to take it step by step, please. So kaga irin haka yanzu ga shi ma jiya yaran mu sun kawo report an samu wata gawa ta wata dattijuwa a yashi.
Gawa? To sun kashe ta kenan.
No, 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 calm down.
To gawa mu sha ita ne.
No, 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 calm down.
Oh.
Ai yaran mu da suka je sun tabbatar mana cewa ba ita bace. Ba wannan da ce nake magana, wata ce kuma daban.
To alhamdulillah. Har na ɗan ji sanyi har kasa zuciya na ya kwanta. Wallahi tallahi.
So, Alhaji Kabiru, abin da za a yanzu kawai za ka tafi. Zan kira shi Inspector Mukhtar in tambaye shi ina ne bincikenmu ya kai yanzu. So duk inda bincikenmu ya kai zan kira ka, zan sanar da kai domin ka sani.
Okay, no problem. Anyway, amma yanzu to ko za ka iya bani belin Hajiya Zainab? Saboda no, no. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ina jin ina jin ka.
Why? Because nake son ka bani belinta. Kaga yaranta sun ɗaga man hankali. In kaga irin inda suke yi man a gida, abin ka tausaya min ne, ka tausaya ma yaran nan. That's the reason da nake neman ka taimake ni a bani belinta.
Alhaji Kabiru, idan muka sa tausayi kawai a cikin wannan aikin namu, aikin ba zai tafi ba. A gaskiya babu halin ba da belinta. Because ita da wannan yaro su ne suspect na farko. Idan na baka belinta na gurɓata bincike na gaba ɗaya. So amma in ka tafi za mu ci gaba da tattaunawa mu gani. Idan akwai yiwuwar hakan zan kira ka. Amma yanzu for now I don't think so, please. Ka yi haƙuri. Ka san abu mai yiwuwa ne zan yi.
One, sir. Morning. Sit down. Sergeant Shatima. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Wallahi ranka daɗe, babu yadda ba mu yi da shi ba. Dambu taliya, amma ya ƙi faɗa.
Amma kun matsa shi yadda ya kamata kuwa?
Sosai. Don babu irin azabar da bai masa ba, amma har yanzu ya ƙi faɗa.
Je ku zo mun da shi.
Okay, sir.
Uga Faisal, ina gafa ya kamata ka ƙoƙari ka bar shagon nan saboda Sani yana gab da zuwa.
Haka ne. Wato gaskiya na gaji da wannan laɓa-laɓan da nake yi, Abba. Ni ina ganin gwanda in ya zo kawai in gaya mishi gaskiya, ko kashe ni zai yi ya kashe ni, ya fi min sauƙi.
A gaskiya ba za a yi wannan ɗanyen aikin da ni ba. Saboda ya kamata duk yanda za a yi ka je ka tashi ka ɓoye ka tafi inda za ka je. Domin wallahi idan Sani ya zo kuka haɗu, irin alwashin da ya ɗauka za a yi wata babu kyau.
Don kyautawa na san ban kyauta mishi ba. Amma dai bai isa min abin da Allah bai min ba. Na gaji, Abba. Na gaji da wannan rayuwar laɓa-laɓan da nake, gwanda kuma mai zai faru da ni kawai a yi ta ta ƙare.
To shikenan, tunda na baka shawara dai ka ki ɗauka.
Ba shawaran ba ne ba na ji. Hello, Kausar. Lafiya dai ko? A bana gida, ina shago. In dai magana za mu yi kawai ki zo shago ki same ni, in ya so sai mu tattauna ɗin zai fi. Ok to. Ba damuwa. Ga nan zuwa insha Allah yanzu. Abba, ka ci gaba da kula da shagon, zan je gida. Kausar tana son gani na da amma da na gama insha Allah zan dawo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Sani Aufa.
Ya aka yi?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya dai?
Wai mutumin nan bai fito bane yau?
Wallahi yanzu yanzu ne gida. Maza ka Yanzu yanzu.
Yanzu nan?
Wallahi yau akwai gwarama, bravo ba. Oga ko?
Kausar, lafiya? Ya na ganki haka?
Uwa uwa ce, amma ba kowa yake amsa sunan ba.
Haka ne. Me yake faruwa?
Uwata tana cikin hukuba akan laifin da bata aikata ba.
Kamar yadda kika ce uwa uwa ce. Tabbas uwa uwa ce. Duk duniya babu wacce nake so kuma take kare ni a duk halin da nake ciki irin mahaifiyata. Ki diba girman gidan nan. Ya zama mun kaman kango. Ba na jin daɗin shi ko kaɗan. Ki faɗa min, waye zai iya maye min gurbinta?
Zuciya na cike da ruɗanin ɓatan Hajiya, kuma ni ma na jiye maka haka. Amma ina so ka san cewa mahaifiyata ba ta da hannu akan wani abu, me yasa zaka sa a ɗaure ta?
Ba ni na sa aka ɗaure ta ba, Kausar. Bakinta da irin maganganun da ta yi shi ne janyo sa aka ɗaure ta. Kuma bincike ne kaɗai zai iya wanke ta a wannan zargin da ake mata.
Uwata ba ta da hannu a cikin wani abu, na faɗa maka ka yadda da ni mana.
In yadda da ke ta yaya, Kausar? Ki fita in daina ganin idanki. Idan baki fita ba, zan aikata miki abu mafi muni a rayuwarki.
Lalle ma ya haife sa ni kake faɗawa za ka aikata min mummunan abu?
Eh, abin da na faɗi shi kika ji. Saboda haka ki fita tun ina ganin mutuncinki.
Kin san dalilin da yasa aka kawo ki wannan wajen. Duk da cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, amma ba mutuncinki ba ne a ce ki ci gaba da zama a wajen nan haka.
Haka ne yallaɓai.
Ina so ki faɗa min gaskiya akan abin da kika sani game da ɓacewar Hajiya Lami.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe ban san komai a kai ba.
Wato binciken da muka yi ya nuna mana cewa ke ce mace ta farko da kike yawan samun saɓani da ita Hajiya. Kuma duk lokacin da kika tashi furta mata magana, duk abin da ya zo a zuciyarki shi kike faɗa mata. Kin ga kuwa idan har aka zarge ki akan ɓatanta, ba a yi miki laifi ba.
Na san ba ma jituwa kwata-kwata da ita, amma hakan ba zai sa in ɓatar da ita ba.
To me yasa kika tsane ta?
Na fahimci tun bayan mutuwar mijinta kamar tana son shiga gidana. Ni kuma duk katangar da za ta shiga tsakanina da mijina ina ƙoƙarin ruguje ta.
Shi yasa ke ma kika